Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce wa in kunta min qablihi da min al-ghafilin, sai ce annabi yana cikin jahilai. Wallahi aka yi faɗa a tafsirin shi, aje a duba fi riyadit tafsir. Asu yan ɗariƙun sun sani, na sani, mun buga da su kan wannan. An gane? Kuma na kawo wasu malaman da asalin wanda suka fara yin wannan tafsirin a duniya, shan da shi ma ya je ya ɗauko a tafsirin shi. Yasa na ce yanzu wannan kalmar cewa annabi yana cikin jahilai, kalmar da ya amfani da ita kenan. Amma sai gashi sun taho suna ƙoƙarin sai sun ba wannan abin kariya. Su wanda muka buga da su sun san inda muka buga da su akan wannan da wasu kalmomi da suka faɗa. Bara daidai irin wannan lokacin, tafsirin firiya da tafsir mujalladi 6, na bi shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Wannan aƙidar da aka zo aka yi ta musu ana cewa kowa Allah ne, suna cewa ƙarya ne, ba shi ya ɗora mutane a kai ba. Ai da na yi karatun su sun sani, kowa shiru ya yi. Na fito da gurare na faɗa, na ce ya inda ya tabbatar da wannan aƙidan a tafsirin shi ya fi guri 15. Wallahi zuwa suka yi aka yi mitin, aka ce wannan matsiyacin kakkwatan kame. Wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iktada bi hadihi ila mil jaza. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna tara ne a 18 ga watan Rajab. Watan Rajab shine wata na bakwai cikin watannin musulunci, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Manzilatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa fadluhu da falalarsa, sannan da kuma wasu daga cikin haƙoƙi da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da shi akan wannan al'umma tasa. Wanda suke biye da mu, akwai littafi a hannunsu, za su duba shafi na 29, kuma wannan shine majalisi na goma sha ainihin wato uku a daidai wannan lokaci. Mun ɗauko maganan cewa a fasali na farko, wajibcin imani da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine malam ya kawo hadisin wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ma qala, yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Na kasance ina rubuta kowane irin abu wanda nake jinsa daga annabi, uridu hifzahu, wanda nake nufin in haddace wannan abu. Fanahatni quraishun, sai quraishawa suka hana ni, suka ce ka daina mana. Faqalu, sai suka ce innaka taktubu kulla shay'in, lalle kai kana rubuta kowane irin abu, tasma'uhu min rasulillahi, wanda kake jin shi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya takallamu fil ghadab, annabi kuma yakan yi magana a cikin fushi wa rida da yadda. Yace fa amsaktu an kitabi, sai na kame na daina rubutawa. Fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai na ba manzon Allah labari. Fa qala, sai manzon Allah ya ce uktub, ka rubuta. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, ma kharaja minni illa alhaq, babu abin da zai fito daga gurina in ba ainihin wato gaskiya ba. Wannan shi ke tabbatar maka cewa duk abin da annabi zai yi bayani wanda ya shafi addini, to wahayi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai dai wannan magana za mu ɗauke ta alal itlaq.
Ko tana da ƙaidi? Idan mun ɗauke ta cewa alal itlaq, to ko fira da annabi yake da matan shi, firan ma wahayi ce, ko kuwa haka ne? Eh, in ko ba mu ɗauke ta akan itlaqi ba, to zai zamanto sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a isar a matsayin mai addini. Maɗauki lokacin da munafukai ba su ji yaƙin Tabuka ba, ai sun zo sun kawo manzan Allah uzuri, sai manzan Allah ya karɓuwa. Da Allah ya tashi zai saukar da wahayi, sai ya ce afallahu anka lima adinta lahu hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. So duk abin da manzon Allah ya faɗa wanda yake da alaƙa da bayanin wahayi, ba yadda za a iya faɗa sai me? Sai gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa. Amma annabawa akan samu wani lokaci a halin fushi ko yarda suna iya yin ijtihadi. To bambancin su da ragowar mutane, in sun ijtihadi, ko da ijtihadin ba su dace ba, to kuma Allah bai barin su akan abin da ba daidai ba, yanzu zai saukar da wahayi a gyara. Yanzu kaman kadiyar Annabi Dawud da Sulaiman, ai kaga ɗa ne da uba. Allah ya kaito cikin Suratul Anbiya'i cewa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil haras idh nafashat fihi ganamul qawm wa kunna li hukmihim. Matsala ɗaya ce aka kai ƙara gurin Annabi Sulaimanu, ya yi hukunci, mutanen ba su yadda ba, suka yi afil, suka kai gurin ɗan, gurin baban aka fara kaiwa. Da aka kai ba ɗan yi hukunci da akasin abin da baban yi, amma Allah sai ya ce fa fahamna ha Sulaimana, kuma wa kullun atina hukuman, kowanne mun bashi hukunci da ilimi, amma fa fahamna ha, sai muka fahimtar da Annabi Sulaimana ga yadda zai warware ainihin wato matsala ɗin. Abin da yasa nake wannan maganan, saboda in kana karatu kakka ba da dama akwai wasu mutane koyaya jiran suke yi ka saki wata shubha gobe jibi. Yanzu zamani ne na datsa-datsan karatu, to sai kaga an datso karatunka, wanda ke sauraron ka bai san me ka fara tattaunawa ba kafin nan da bayan nan. Fa amma alladhina fi qulubihim mardun, sai su datse, sai su yada, sai su ce ga abin da ka faɗawa annabi, ko ka ce wa annabi kaza, ko ka ce masa kaza, ko ka ce masa kaza. To wannan yasa dole ne in kana bayani irin wannan sai ka yi taka tsantsan, ka dinga kiyaye me kake faɗa, don ka zo ana maka datsa-datsan magana. Annabi Musa ya je miƙaci, da yana miƙaci Allah ya tambaye shi, ya ce masa wa ma a'jalaka an qomika ya Musa, me yasa kai sauri ka taho ka baro mutanen ka? Qala, sai ce hum ula'i ala asari, na ba su akan tafarki na addini, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala, sai Allah ya ce, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Ai bayan ka taho mun jarrabe mutanen ka, Samiri ai ya batar da su. Allah sai ya ce faraja a Musa ila qaumihi gadbana asifa. Da ya dawo ya yi tsananin baƙin ciki da fushi. A cikin Suratul A'raf nan da ya ce gadbana asifa, qala ya qawmi alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana afa tala alaykum al'ahdu. A Suratul A'raf Allah sai ya ce wa alqal alwaha, allunan attaura da ya karɓo daga wajen Allah sai ya jifa da su. Wa akhadha bi ra'si akihi yajruhu ilay, ya kama kan dan uwansa Annabi Haruna ina janyo shi zuwa gare shi, yana ce masa bisa ma khalaftumuni min ba'di, tir da abin da kuka wakilce ni da shi a bayana. Yanzu lokacin da wa alqal alwaha, ya ɗauki littafin Allah attaura jifa da ita, zai yiwu ka ce shi ma jifan da ida attaura wahayi ne daga wajen Allah cewa yi jifa da ita? Bayan a baya Allah ya ce masa qala ya Musa wa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khuz ma atituka wa qum. Sannan kuma ya zo ɗauki littafin Allah. Sannan ko kai yanzu aka zo aka haikato aka ce ka ɗauki ƙur'ani ka yi jifa da shi, mai hukuncin haka?
Amma kaga linzami ai yafi ƙarfin bakin kaza ko? Baka taɓa jin wani malami ya ɗauko laifi ya laftawa Annabi Musa ba, saboda yanayin Allah da kansa ya faɗa cewa gadbana asifa, ya dawo ya yi tsananin baƙin ciki da fushi, fushin dan an taɓa shi ko an taɓa kasuwancin shi ko dan an taɓa Allah. Ya bar mutane akan tauhidi, kafin ya je dawo sun juye sun koma kan shirka. Wannan shine abin da ya tayarwa da Annabi Musa hankali da ya dawo ya gansu ba yanayin da ya bansu ba. Wannan yasa saboda tsabar fushi da tashin hankali da ya shiga, sanda ya ɗauki littafin Allah ya jifa da shi, bai ma sani ba. Da aka ba wani malami da ya ce Annabi Musa ya kuskure a duniya saboda yanayin da ya samu kansa a ciki. To wa qad sabata thubuta yaqinin, ya tabbata tabbata na tabbas, anna Allah ta'ala qad asama nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsara annabi min ash-shirki wal kufri wal kaba'iri, daga shirka da kafirci da fadawa babban laifi, qabla an-nubuwati me wa ba'da haku, tun gabanin annabta da kuma bayan annabta. Allah subhanahu wata'ala ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kuma haka yake. Falam yasjud li sanamin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa yin sujjada ga gunki ba. Walasta amalahu, kuma bai taɓa amfani ko walastaslamahu, sannan kuma ko walastalamahu, sannan annabi bai taɓa shafar gunki ba don neman wani abu wanda yake da alaƙa da shi na albarka. Wala fa'ala shay'an min umuri shirk wal kaba'ir, sannan bai taɓa aikata wani abu wanda yake da alaƙa da shirka ko manya-manyan laifuffuka allati kana yaf'aluha qaumuhu wa ghayruhum, wanda mutanensa suke aikatawa da waninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai taɓa ainihin wato yi ba. Ina fata an fahimta. Da haka wa qad gassala Jibrilu alaihi salam qalban nabi wa huwa gulamun bima'i Zamzam. Manzon Allah, malaika Jibrilu ya wanke zuciyarsa da ruwan Zamzam ba'ada an istakhraja minhu alaqatin min haddi shaytan minhu. To wannan dai yana daga cikin hadisan da zaka ga in kana bibiyin shubuhohin in Shi'a, zaka ji wai ya za a yi a ce an cirewa annabi raban shaiɗan. An fahimta yi, an cire masa me? Ya za a yi a ce kaza? Kuma galibin irin hadisan da suke musawa fa, akwai irin wa'annan hadisan a littattafansu da wa'anda suka fi ma wannan. Shi yasa da na faɗa ma wani ɗan Shi'a, na ce kuna da shubuhohi guda kaza akan sahabbai, akwai shubuha kaza akan wani, sai ya ce ƙarya ne, babu shubuhohi. To tun da ya ƙaryata, na san cewa kawai bai karanta ba ne, bai sani ba ne, amma ni na karanta na sani. To akwai shubuhohin da na karanta su, wayannan in Shi'an wala ba su kai kansu ba, ba su karanta ba. Da sun karanta shubuhohin da za su fito da su. Domin kuma wannan karatun yanzu mun ajiye shi a matsayin magani ne, sai ran da cutar ta fito sai mu fito da maganin. In cutar ba ta taso ba, ba a buƙatar magani. In ba su motsar da shubuhar ba, ba a buƙatar amsar. In sun motsar da shubuhar, sai mu ba su me? Sai mu ba su amsa. Mu dawo matsala ta shaidan. Shin a shaidan, waye wanda ya fara fitar da kakanmu na farko a gidan aljanna? Shaidan. Haka ne? Mun dai yadda cewa Annabi Adamu annabin Allah ne ko? Kuma shaidan ima tasiri ta yadda ya ci bishiya, Allah ya fito da shi daga ina? Daga aljanna. To nan ba cewa aka yi fa annabi ya aikata laifi ba fa, bal ma hasali hadisin abin da yake nunawa darajar manzon Allah, ta yadda tun yana yaro, ba wai sai da ya girma ba, abin da zai sa ma shaidan din yi alaka da shi imar tasiri wani abu aka cire abu. Ana ganewa? Shine zaka ga malamai na kawo wannan hadisin ƙarƙashin alam na sharaha laka sadarak.
Ashe ba mu ba ne muka ainihin wato yalwata ainihin wato ƙirjinka. Haka zaka ga malamai suna ainihin wato faɗa cewa ba mu ba ne muka ainihin wato yalwata ainihin wato ƙirjinka. Da haka Allah ka ji kan Alfazazi da yake faɗa a shiriniya, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mahutun, an zagaye shi, bihibzillahi, da kulawa ta Allah, fi kulli hay'atin, a cikin kowane irin hali. Sai ya ce fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin. A halin haihuwa Allah ya kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa fi hali nash'atin, haka nan halin da annabi ya taso. Wanda suka san shi da suka ƙura masa ido suka ga yarintarsa tun daga tasowarsa, sun fahimci cewa yarintarsa ta bambanta da raguwar yarintar yara, shine wa fi hali nash'atin. Haka halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taso. Annabi Musa lokacin da ya kashe wancan mutumin, ai kaga da kansa ya ce qala hadha min amali innahu aduwwun mudillun mubin. Wannan ya nakasa darajar Annabi Musa? Kaga wannan bai nakasa darajar Annabi Musa ba ko? An zo an wa manzon Allah tambaya sallallahu alaihi wasallama, sai bai ce insha Allahu ba, sai ce a dawo gobe. Sai Allah ya riƙe wahayi, aka ɗauki wajen wata ɗaya. Da aka tashi saukar da Suratul Kahfi, zaka ga Allah bai daina magana a cikinta ba har sai da ya ce masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa. Sai ya ce wa in ma yunsiyannaka bi wa dhkur rabbaka idha mi, ka tuna Ubangijinka idan ka manta. Wa ke sa mantuwa? Allah ko? Amma a babul ladabi, idan ka manta zaka ce Allah ya mantar da ni ne ko shedan ya mantar da ni? Shedan ya mantar da ni. Haka ne? In kana so ka sake natsa cikin ayar, cikin surar Annabi Musa da ɗalibinsa Yusha bin Nun, ba ya ce qala ara'aita idh awaina ila sakharati fa inni nasitu al-huta ba wa ma mi ansanihu illa shaytanu an azkura. An fahimta yi? To shi yasa zaka ga wani gurin Allah sai ya ce ma annabi amma yunsiyannaka shaytanu fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi zalimi. To tambaya, manzon Allah yana mantuwa ko baya yi? Yana yi. Ina fata an fahimta. Kuma kun ga a babun mantuwa in kayi a wajen ladabi ga Allah, baka cewa shedan ya mantar da ni, sai dai wa? Baka cewa Allah ya mantar da ni, sai dai wa? Sai dai shedan. Wannan shine. To su 'yan Shi'a a wajen ta'arifin isma sun kawo ta'arifin da duk duniya ba ma'asumi. Dan daga cikin sharaɗin ma'asumi sun ce kar ya zama yana mantuwa, baya sahau, kuma sifar wani ba zai manta ba, wannan sifa ce kawai ta Allah. Mu a gurinmu ahli sunna, domin ilmu ha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wa ma kana rabbuka nasiya. Allah ne kaɗai bai mantuwa. Ka ce manzan Allah baya mantuwa, wannan ɗaukar sifar Allah ne ka ba manzan Allah, ko ka ƙi ko ka so. Babu inda annabin ya taɓa faɗar haka, babu inda Allah ya faɗa haka, balma akasin haka shine abin da ke faruwa. To don haka ya zamanto malamai suke wannan bayanin cewa hadisin yana nuna cewa tun da annabi ya taso, wannan tun kafin ma a aiko shi ya zama annabin, yana ɗan ƙaramin yaro aka yi masa wannan tsarkake masa zuciya da duk wani abu da zai zamanto yana da alaƙa da shaiɗan ɗin. Amma tare da haka zaka ga shaiɗan ɗin yana bujurowa lokaci bayan lokaci. Shi yasa manzon Allah ya ce ina gani ta gaba idan ana sallah, ko ina bani ta baya kamar yadda nake gani ta gaba. An fahimta yi? To wannan shine. Da haka za mu ga cewa Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga irin waɗannan abubuwan aikin na jahiliya, bai shige su ba sallallahu alaihi wasallama. Wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu. Jabir ɗan Abdullahi yana cikin muhajir ne ko yana cikin ansar? Eh, yana cikin me? Ansar. Akwai dalilin da yasa ne wannan tambaya kafin makaranta hadisi. Kenan tunda yana cikin ansar, mutumin Madina ne shi ko?
Bai iya sanin waƙi'a ta Makka sai idan sahabin da ke Makka ya zo Madina ya ba shi labari. Haka ne? Radiyallahu anhu anna Rasulullahi kana yanqulu ma'ahum alhijarata lil ka'bati. Annabi yana ɗauko dutse don gina ɗakin Ka'aba. Wannan kaga sanda Qurayshawa suka sabunta ɗakin Ka'aba a lokacin sun ce yana yaro ne ma. Wa alaihi izaruhu, tattare da shi akwai gyautansa. Faƙala lahu al-Abbas ammuhu, sai amminsa Abbas ya ce, wane ne Abbas? Yana matsayin uba gawa. Kenan yanzu wannan hadisi baban annabi ne ike ba wani sahabi wa labari. Shi ko mutum in yana matsayin uba gare ka, ya san yarintarka, yana iya ba da wani abu na rayuwarka wanda ya shafe ka. Haka ne? Ina fata an fahimta. Domin a wajen kusanci da annabi sallallahu alaihi wasallama, Abbas ya fi kusa da annabi sama da Sayyidina Ali. Domin Sayyidina Ali ƙani ne, Abbas kuma wa uba ne. Shi yasa da manzan Allah ya rasu, inda za a gaje shi, nau'in mutane uku da ya bari, akwai Abbas, akwai Fatima, sannan sai matan shi. Haka ne? Kuma mun riga mun san ka'ida, in mutum ya mutu ya bar uba da mata da kuma wa ‘ya'ya, tunda akwai ya akwai mata sannan ga uba, kaga ƙani ba yadda za a iya shigo cikin harkar gado ko? To shine Abbas, baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Da haka a ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne. Mutum huɗu ne dama suka riske musulunci, da Abbas da Sayyidina Hamza da Abu Lahab da Abu Talib. Biyu suka musulunta, Abbas da Hamza. Biyu ba su musulunta ba, Abu Lahab da Abu Talib. Ɗaya ya nuna wa annabi soyayya ta ƙarshe, amma bai karɓi musulunci ba. Ɗaya kuma ya nuna wa annabi ƙiyayya ta ƙarshe, ya ƙi karɓar musuluncin. An fahimta yi? Da haka na ga wasu daga cikin 'yan ɗariƙu suna kallafa ma kansu, suna ƙoƙarin sai sun ƙaryata hadisan da suka zo cikin Bukhari. Wato shi lamarin Allah fa da kake gani daban yake, don ya nuna ma mutane cewa shi Allahn kawai Allah ne, yadda ya ga dama haka yake. Shi ya sa Samiri ya taso ƙarƙashin kulawar Annabi Musa, amma ya zama mutumin banza. Amma kuma Musa ya tashi ƙarƙashin kulawar Fir'auna kuma ya zama annabin Allah. Waye wannan? Shi yasa ya ce yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Shi yasa kana iya ganin mutum mai rai, sai Allah ya fitar da matacce daga jikinsa, ko ka ga matacce ya fitar da wa mai rai daga jikinsa. Ta ko wasu sun kallafa ma kansu cewa in dai wani babba ne a gurin Allah, to dole duk wanda yake da alaka da shi sai ya zama babba kuma a gurin Allah. Kuma shi Allah babu ruwansa da alaka ta nasaba ko? Shi yasa ya ɗauko wasu mutane ya babba da misali a kansu don a gane haka. Annabi Nuhu, mun ga abin da Allah ya faɗa a kan ɗansa ƙarara. Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayr salih. Haka Annabi Ibrahim, wanda za ku ga na sha faɗa na ce ayoyi guda 9 a Ƙur'ani wanda Allah ya dinga maimaitawa, idh qala Ibrahim li abihi Azara, amma sai da aka samu suka murɗe suka ce ba baban shi ake nufi ba, suka ce wani ake nufi, suka murɗe. To sai Allah ya ba da misali da matar annabi Nuhu da matar annabi Lut da ɗan annabi Nuhu da kuma baban Annabi Ibrahim, don ya nuna cewa shi ne mai dutsen, yadda ya ga dama haka yake. To shi yasa sai suke kallafa ma kansu. Kun san a wajen in shi'a fa suna kiran Abu Talib suna ce masa muminu Quraishi, muminin Quraisha. Da haka imanin Abu Talib a wajen in shi'a ya fi imanin Abubakar da Umar da Usman. In baka san wannan baka sani, haka yake rubuta a littattafansu. A yaushe ma suka yadda Abubakar da Umar da Usman wasu mutanen kirki ne da har za a yadda da musuluncinsu? Haka suke faɗa. Su wannan Sai ga abun mamaki kuma, Shehu Ibrahim Inyass a cikin littafin Safiriya da Tafsir, duk da ya zo ya gama tattauna matsalar, ya ce zance na gaskiya Abu Talib shine ba kan musulunci ya mutu ba. Amma waɗannan 'yan ɗariƙun ba sa iya wa Shehu Ibrahim Inyass raddi, sai dai musu zo su yi mana wa raddi. Haka suke, baƙin wani ba ne. A'a, akwai abin da in Allah subhanahu wata'ala ya riga ya tsara shi haka yake so ya tafi, haka zai tafi. Ina rantse muku da Allah, yanzu Abu Lahab, kun ga ai da baban Annabi Abdullahi da shi babansa ɗaya ko? Wallahi ba dan Qur'ani ba ne ya fito kai tsaye ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab. Wallahi da hadisi ne da yanzu ana nan ana rigima akan ingancin shi. Wasu su ce sun yadda, wasu su ce ba su yadda ba. In an faɗi su ce ai dalili, ai bai yiwa a ce wanda yake da alaƙa da Annabi wannan shine matsayinsa. To sai Allah ya saukar da Qur'ani, sai ya raba gaddama kawai. Ko ka yadda ko kuma an je lahira ya sa ka wuta kai ma, shikenan kawai. Ko ba haka ba ne? To wannan shine abin da ke faruwa. To sai ya ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana, law halalta izaraka, da zaka cire gyautanka, faja'altahu ala mankibika dunal hijarati, ka ɗora shi akan kafaɗinka yadda zaka dinga jin daɗin ɗaukar duwatsun nan. Kun ga aiki ake na gina ɗakin Ka'aba ko? Ƙala, sai ce fa hallahu, sai manzo Allah ya karɓi shawarar babansa, faja'alahu ala mankibihi, sai ya ɗora mai gyautan akan kafaɗarsa, fa sakata magashiyan alaihi, sai wannan mayafin sai ya faɗi, tunda mun san gyauto ai. Wa ƙala, sai ce ruddu alayya izari, ku dawo min da gyautona. Ya ce fa ma ru'ya ba da zalika uriyana, tun lokacin ba a sake ganin wani abu wanda yake da alaƙa da wani. To a irin nan gurin idan ka zo fassara dole ka dinga zaɓen kalmomi wanda suka dace da wanda kake magana da shi. Kalman ƙuryanan mai take nufi? Ba tsirara ba ko? To shin yanzu a nan lokacin za mu ɗauka cewa manzan Allah ya yi tsirara ne irin yadda Bahaushe ke cewa haihu uwarsa haka aka gan shi? Ko za mu ɗauka cewa wani abu na ɓangaren, tun da tsiraici ai muna da mugallas, akwai wanda yake gairu mugallas ko kuwa? To kenan za mu ɗauka cewa ba a take ganin wani abu wanda yake da alaƙa da tsiraici ba, wanda ba ma mugallas ɗin ba, ballantana mugallas akan Annabi. Da wannan hadisin ne fa malamai suka kafa hujja cewa tun daga lokacin hatta ta ɓangaren abin da ya shafi alaƙar Annabi da iyali, Allah ya tsare shi, yana iya alaƙa da su ba tare da ganin tsirecin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. So yanzu wannan abin an ci ya faru ne yana yaro. Idan abu ya faru da kai kana yaro, in ka girma na cikin abin da ake gina hukunci da shi a rayuwarka. Dinnan masallacin ba wanda wasu ba su san lokacin da ya tsiraici ba. Haka ne ko ba haka ba? In akwai wanda zai Musa ya Musa. Eh, ko ba zai yi ba? Zai yi. Ka'idar da dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun manu khurijukum tifla, sannan mu fito da kowa jarirai ku zo duniya. A sunnar Allah a doron ƙasa dama ana haifan mutum ya zo da kaya ne daga cikin cikin mamarsa, ko tsirara yake zuwa? Eh, to in an ba da labari an ce lokacin da aka haihuwa ne sanda ya zo duniya tsirara izo, to sai wannan abin tun da a halin yarinta ne, halin haihuwa ne, sai abin ya zama aibu gare shi a lokacin. Eh, ai na faɗa na ce ɗin nan gurin da ka ga akwai wata tsoho ko wani tsohuwa da ya san lokacin da watakila wane yake fitowa ko wando babu, kora shi gida yake. Haka ne ko ba haka wani?
Amma ban yanzu da abin ya canza.
Eh.
A da yara sun suka shekara 7 za ga an tara sojan suna a musu kaciya a lokaci ɗaya.
Haka ne. So irin wa'annan hadisan ne zaka ga makiya Allah suna ɗauka, sai su jirkita su, sai su ba su muguwar ma'ana, sai su ce an zagi manzan Allah. Ba za su kawo hadisin yadda ya faru ba da shekarun da abin ya faru. Kawai sai wani ya zo ya ja hadisi sai ya ce gashi nan an ce an ga Annabi tsirara, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma an samu wanda shi ma wajen bayani bai san yadda zai wa mutane bayani ba, Yadda hadisin yake haka zai zo ya ja shi da gudu ya ruɗa mutane. Mutane kuma suna son manzan Allah, suna ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin da ka zo bayanin abin da ya kamata ka ba a hankali ka yi bayani a gane, sai ka zo ka ja abu da gudu, dole za ka kawo ruɗani. Ku duba, kalma ce fa sahabbai ke amfani da ita a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana ɗaukar ma'ana guda biyu, mai kyau da mara kyau. Ita ce kalmar ra'ina. Idan su sun faɗa suna nufin Annabi ya jira mu, a daidai lokacin da tana ɗaukar kalmar ma'ana mara kyau, sai wasu su zo su yi amfani da ita. Sai Allah ya ce daga yau, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Daga yau kada wanda ya ƙara amfani da kalmar min, ku yi amfani da kalmar unzurna, wacce ba za ta ɗauki ma'ana guda biyu sai guda ɗaya. To mu dawo mu tafi cikin Ƙur'ani. Allah ya ba mu labarin Annabi Adamu ya zauna a aljanna ko? Da ya zaunar da shi ya ce duk abin da ke aljanna ya ci ragadan, amma ga wata bishiya kada ya kusance ta. A cikin Suratul Araf da Suratul Taha, Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fa'akala minha, da suka ci wannan mai bishiyar ko, sai ya ce fa badat lahuma sau'atuhuma, sai ga tsiraici ya bayyana. Da aka zo Ƙur'ani yana baka labari ya ce Annabi Adam ya ci bishiya ya yi tsirara. Yanzu wannan zagin Annabi Adam aka yi? Ina fata kun fahimta. To saboda ai ka san akwai wanda zai ce yanzu a zo ana ba da labari a cewa na yayi tsirara, amma ba mai hankali mai insafin da zai fahimci cewa nan labarin da Allah ke barwa fa akala min hafa badal lahuma sawatuhuma, cewa yanzu shikenan an zagi Qur'ani, ya zagi Annabi Adamu ya ci yayi me, yayi tsirara. Kuma da hadisi ne, wallahi da wani siya murɗa shi ya ce an zagi Annabi Adamu. Eh, yanzu Annabi Sulaimanu lokacin da Bilkisu ta zo, ba Allah ya ce wa kasafat an saƙaiha ba? Sannan ta zo za ta shiga gurin, ai an ce ta yi me, ta wa kashafat an me, ta yaye ƙorinta. Wallahi da hadisi ne da sai wani matsiyacin ya ce gashi nan, kaga an ce ta yaye ƙorinta, to zai ga matan mutane ne? Yana fata kun fahimta. To haka suke bi suna ma wasu. So shi yasa duk wanda ya zo da irin wannan fassaran, akwai abin da zaka ɗauka na ayan Ƙur'ani ka lizimta mai ya maka bayani, kuma ba zai iya kuɓuce maka ba, ba zai iya guduwa ba, ba zai iya ainihin wato ƙwace maka ba. To shine malam yake cewa fa in qala qa'ilun, in wani mai magana ice, fa ma ma'ana qaulillahi ta'ala, menene ma'anar faɗin Allah, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, haka muka maka wahayin rai daga gurinmu? Shine Qur'ani ko? Dan kalmar rai, ruhu, dama tana daga cikin ma'anonin da take ɗauka, kamar yadda Allah zai ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, sai ce yunazzilul mala'ikata bir ruhi, yana saukar da mala'iku da ruhi, shine rai, wahayi. To ruhan min amrina. Wani lokaci kuma rai na gangar jikin ɗan adam, wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi. Wani lokaci kuma mala'ika Jibril, nazala bihi ruhul amin qalbika litakuna min al-mundirin bilisanin arabiyyin mubin. Wani lokaci kuma ƙarfin imani, wa ayyadahum bi ruhin minhu. Ina fata an fahimta. An kira Alƙur'ani ne aka ce masa ruhi, rai, saboda me? Allah yana saukar da abu guda biyu: akwai alma'u minas sama'i, sannan akwai alwahyu minas sama'i. Wa'annan su suke haɗuwa su gina gangar jikin ɗan adam, alma'u da almai alwahayu. A gurin Allah kuma saukar da wahayi ya fi muhimmanci sama da saukar da ruwan sama, tare da cewa ruwa ne kaɗai ni'imar da ba wani ta halitta a sama da ƙasa da ba ta da alaƙa da ita. Don haka Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, sai ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in, mun sanya da ruwa ne kowane irin abu ke rayuwa. Da haka za mu ga cewa ruwa zai saukar, idan ya saukar da ruwan kawai sai ya faɗi ruwan a matsayin arziki. Alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa.
Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi minas thamarati rizqan lakum. Arziki. Saboda abinci shine abin da yake gina gangar jikin ɗan adam ko? To akwai kuma abin da ya fi gangar jikin ɗan adam ɗin, shine ruhi, ran ɗan adam. Ita kuma abin da ke gina ta shine wahayi. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka maka wahayin rai daga gurinmu. Dan ko kana da wannan ran, idan baka da rai ta ruhi wacce take da alaka da abin da Allah ke aiko annabawa da shi na wahayi, to wallahi kana da matsala. Shi yasa a duk Qur'ani ba za ka taɓa samun inda Allah ya ji rantsuwa guda 11 ma ya kawo jawabin rantsuwar sai abin da yake da alaƙa da gyaruwar rai da lalacewarta. Ya ce wa shamsi wa duhaha, Allah ya rantse da rana da kuma hantsinta. Wal qamari idza talaha, ya rantse da wata da abin da ke biyo watan. Wal layli idza yaghshaha, wan nahari idza jallaha. Wal me kun ga da ya gama was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqasiti qad aflaha man zakkaha, saboda yana da alaka da gyaran rai. To shi yasa a gurin Allah sai mala'ika Jibrilu ya fi girma sama da mala'ika Mika'ilu, saboda saukar da wahayi ya fi muhimmanci a gurin Allah sama da saukar da ruwan sama. Amma mutane sai suke da alaka da abin da za su ci kaɗai a rayuwarsu, ba su da alaƙa da abin da Allah ke saukarwa na wahayi daga sama. Don ba ka da alaƙa da wahayin kuma, to kiwon ragon layya kake wa kanka. Shi yasa za ka ga akwai wanda za su ci su sha, Allah ya ce walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wannan masu wallahu. Rago in sallah ce di yadda ya ƙato ba tukunya zai tafi ba. To ka bari gangar jikinka ta ginu ba ta da alaƙa da abin da Allah ke aiko annabawa da shi, ka gani an je lahira ina za a danna mutum. Yasa Allah ya ce wannan masu wallahu. Gashi dai kan an ci an sha an yi bulbul an yi yadda ya kamata, jiki ya gyaru. Sai Allah ya ce ma kunta tadri mal kitabu, baka san me ake ce ma littafi ba, walal imanu, ko tafasilu na imanin, amma asalin imanin annabi ya sani, tafasilu na imanin ne. Ma kunta tadri mal kitabu walal imanu walakin ja'alnahu nuran, mun sanya shi hasken da ko nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Muna shiryarwa, shi yasa kai annabi kana shiryar da mutane zuwa ga tafarkin da yake madaidaici ne. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah da ya ce nahnu naqussu alayka, mu muke baka labarin ahsanal qasasi, mafi kyawun kissoshi, bima auhayna ilayka hadal qur'an, saboda abin da muka yi maka na wahayin wannan alqur'anin. Wa in kunta min qablihi, ko da yake kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo maka wannan labarin, laminal ghafilin, kana daga cikin waɗanda wato ba su san wannan labarin ba. Me yasa aka ce wa in kunta min qablihi laminal ghafilin? Saboda a cikin suratul an'ami ai Allah ya lissafo annabawa guda nawa? 18. Tun daga watilka hujjatuna atinaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa. Kun ga akwai Yusufu, to daga nan sai aka yi shiru. To tafsilin waye Annabi Yusuf din ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da labari, shi yasa Allah sai ya ce wa in kunta min qablihi lamin al-ghafili. Da haka kana daga cikin waɗanda ba su san tafsilin labarin Annabi Yusuf ba, to gashi nan za a baka labarin. Idh qalu, aka ci gaba da ba da labari, aka ci gaba da tafiya. An gane? Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce wa in kunta min qablihi da min al-ghafilin, sai ce annabi yana cikin jahilai. Wallahi aka yi faɗa a tafsirin shi, aje a duba fi riyadit tafsir. Ai su yan ɗariƙun sun sani, na sani, mun buga da su kan wannan. An gane? Kuma na kawo wasu malaman da asalin wanda suka fara yin wannan tafsirin a duniya Shan da shi ma ya je ya ɗauko a tafsirin shi yasa na ce yanzu wannan kalmar cewa annabi yana cikin jahilai, kalmar da ya amfani da ita kenan. Amma sai gashi sun taho suna ƙoƙarin sai sun ba wannan abin kariya. Su wanda muka buga da su sun san inda muka buga da su akan wannan da wasu kalmomi da suka faɗa. Bara daidai irin wannan lokacin tafsirin firiya da tafsir mujalladi 6 na bi shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Wannan aƙidar da aka zo aka yi ta musu ana cewa kowa Allah ne, suna cewa ƙarya ne, ba shi ya ɗora mutane a kai ba. Ai da ne karatun su sun sani, kowa shiru ya yi. Na fito da gurare na faɗa na ce ya inda ya tabbatar da wannan aƙidan a tafsirin shi ya fi guri 15. Wallahi zuwa suka yi aka yi mitin aka ce wannan matsiyacin kakkwatan kame abin da ya fi kawai a yi shiru a yi kamar ba a ji ba. Kuma wallahi haka aka yi. Ba ra'i daidai wannan lokacin har na tafsirin Ramadana ba wanda ya magana a cikinsu. So wannan maganan na faɗa na ce Allah ya kawo ran da a kabira mujrimi ha wani babba a cikinsu, wani ƙwandagege, wani muƙeƙe ya zo ya musa ya ce wannan abin ƙarya ne. In muka yi gaba da gaba da shi to lokacin zai zan tabbatar wa da duniya abin da suke musawa ba gaskiya ba ne, ba abin da suke musawa ba gaskiya ba ne, tadlisi suke wa mutane. Kuma muna da tafsirin a hannunmu yana nan, kuma wani abin ma in ya faɗa akwai sautin shi da ya faɗa yadda magana take. Gashi nan duk wanda ke musu ya je ya duba suratu Yusuf, wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, cewa annabi yana cikin jahilai, haka ya faɗa. Amma a nan wajen malamin su yana da uzuri. Kai kuna ganin da Malam Bubakar Gumi izo fassara ayan nan ya ce wa annabi wa in kunta min qablihi la min al-jahilin, da ba mu shiga uku ba. Ai da ba wanda zai sake motsi a cikin mu. Bini bini da ka motsa za a ce a mutumin da suka ce wa annabi jahili ba uzuri. Amma a nan gurin za ga kalmar jahili suna ta ƙoƙarin ba ta kariya saboda shehunsu ya yi mai ya ce sai sun ba kalmar kariya. Haka suke. A je a duba tafsirin shi a gani, filiya da tafsir za a gani. Sannan wa wajadaka dallan fahada, to nan fa ake yin ta. Shi yasa kaga yadda ba za ka dinga wa Qur'ani irin wannan fassarar ba, to bai kamata ka hau hadisan annabi. Domin kalman addalalu na sha faɗa cewa a wasu munasabobi tana ɗaukar ma'ana ya fi guda 10 a Ƙur'ani. Ana ganewa? Al-Imam al-Qurtubi kuma ya kawo ƙauli na malamai ƙarƙashin wajadaka dalan fahada ya kai ƙauli kusan 40 ƙarƙashin wajadaka dalan fahada. To yanzu sai mu dawo a ayoyin da muka karanta a baya. Allah da ya ce wan najmi idha hawa, ba ya ce ma dalla sahibukum ba, abokinku bai ɓace ba kuma ba halakake ba ne. To sai kuma a nan Allah ya ce wajadaka dallan. Ya za a yi mu haɗa cewa abokinku bai ɓace ba, ba halakake ba ne, sannan mun same ka kana kan ɓata maka shiryar da kai? Ya za a yi mu haɗa su? Ina fata an fahimta. Yaya za a yi mu haɗa su? To shi yasa ka ga malamai sai suka ce kalman addalalu daga cikin ma'anarta tana ɗaukar shine san abu ba ɓata ba. Yanzu ai ƙissar Annabi Yusuf, ba ‘yan uwan sun cewa baban ba inna abana lafi dalalin mubin? Suna nufin cewa yana cikin ɓata bayyananne, koko suna nufin yana cikin san Annabi Yusuf so mabayyani? So mabayyani ko? To da haka wasu ka ce wajadaka dallan, mun same ka kana tsananin son shirya da kuma neman ta, fahada, sai Allah ya shiryar da kai. Ko kuwa? Dala wannan bai fi dacewa da matsayin manzon Allah ba. To kuma ayar da muka karanto a baya, wasu malamai haka suke fassara me ma'anan wajadaka dallan shine ma kunta tadri mal kitabu. An gane? Walal imanu walakin ja'alnahu mai nuran. Mun same ka babu shari'a a hannunka, fahada, sai muka baka shari'a a hannunka. Shikenan, an fahimta ai. So ƙarƙashin fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabl, zaka samu malamai sai da suka yi kauli yafi guda 10 wajen yaya za a yi a fassara ayat dan ta dace da matsayin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka dole sai an bi a hankali wajen in abu yana da alaƙa da mutuncin manzan Allah da girman annabi, kar ka zo ka hau maganan gatse-gatse kai ta yin ta babu ladabi, babu girma, babu sanin ya kamata. A nemo kalmomin da suka dace la'akari da girman wanda ake maganar a kansa. An fahimta ai? Wannan shine. To da haka fal jawabu anna ma'ana hadhihi al-ayat, ma'anan wa'annan ayoyin, kama qala al-imam Ibn Kathir, kamar da Ibn Kathir ya faɗa, wa ghayruhu, da wani min al-mufassirina, ma kunta tadri tafasil ash-shara'i, baka san tafasilu ba na shara'i, wala ta tadi ila ma'alimiha, sannan baka shiryu ba zuwa ga ainihin wato a sanin ita shari'a din, hatta anzalaha Allahu alayka, har sai da Allah ya saukar da ita gare ka, wa hadaka ilaiha, shiryar da ita zuwa, shiryar da kai zuwa gare ta. Wa khassal imana, Allah ya keɓance imani bidhikri, da ambato, li'annahu ra'asu hadhihi shara'i wa asasuha, domin shine shugaban waɗannan shari'a din, shine asasin. Domin an ce mal imanu ne saboda imani ita ce rabida ta farko da take haɗa alaƙa tsakanin bayi da Allah. In babu shi, to ba wani wanda Allah kuma yake da alaƙa da shi. Shi yasa zaka ga wani gurin sai ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minu, sai ce kullun amana billahi, kowa yayi imani da wa? Yayi imani da Allah. A sannan a wahal yaqa min annabi sallallahu alaihi wasallama al khata'u as-sagir? Tambaya malam ya, shin ana iya samu manzon Allah yana iya kuskure ƙarami fi ghairi shirki wal kufri wal kaba'ir, a abin da ba shirka ba, ba kafirci ba, ba kaba'ira ba, ana iya samu? Eh, tambaya mai littafi, ba ni ne magana ba. An fahimta yi? Sai ya ce wal jawabu huwa alladhi alaihi aktharu ulama'il islam. Amsa shine abin da mafi yawancin malaman musulunci ke kai, anna zalika yaqa'u minhu sallallahu alaihi wasallama, wannan yakan iya aukuwa. Ku duba, ba fa ni ba fa, maganan wa, maganan wa. Lakin ha'ula'i ulama ya ataqiduna al-umur at-taliya, sai da wa'annan malaman suna kudirce al'amura masu zuwa kaman haka. Al-khata'u, ku gane bambanci tsakanin laifi da kuskure, suna da bambanci. Akwai bambanci tsakanin shin zai yi wa annabi ya laifi ko kuskure, suna da bambanci. Domin shi kuskure in ka yi shi ba dole ya zama laifi ba. Domin akwai abin da malamai suke ce masa al'asali shine bara'atu zimma. Bara'atu zimma shine ba na ce maka Malam Sha'ibu ka yi laifi sai lokacin da na zo na sa doka na ce kakkai. Idan kai, to lokacin ne in kai ka yi laifi. Maɗauki maganan shan giya da aka yi a shekara 13 a Madina kafin wahayi ya sauka. Lokacin da suke ta sha, da Allah bai ce kar su sha ba, akwai wanda da ya sha aka ce ya yi laifi? Da aka zo Madina fa, kun ga shi yasa da ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawatu wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wahdaru fa in tawallaw fa inna ma ala rasulina al balagul mubin. To da Allah ya saukar da wannan aya, ko wanda suka zo suka yi ma annabi tambaya ta ya rasulullahi, ya za a yi ‘yan uwanmu wanda suka mutu suna sha kafin wannan hukuncin ya sauka, mai matsayinsu a gurin Allah? Sai Allah ya ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'imu. Ba laifi ga wanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau. Giya fa suka shafa, amma Allah ya ce ba laifi. Idan mattaqaw wa amanu thumma taqaw har zuwa ƙarshe, Allah ya ce babu laifi. Kuma me suka sha? Amma Allah ya ce babu me, saboda lokacin ba a saukar da doka an ce kada me ba, kada su sha. To wannan su ne abin da mutane ba sa bambanta, bambancin tsakanin annabi yana laifi da kuma yana wa kuskure. To shi abu ba a cewa laifi ne sai sanda aka sa doka. Ka kusan Allah ba zai sa doka ba ya ce a yi abu annabi ya ƙi, kuma Allah ba zai ce a bar abu ba annabi ya ce me ma.
To kuma galibi wannan ijtihadi ne kafin wahayi ya sauka, sai mutum ya ce to bari ayi kaza. Shi yasa za ku ga sahabbai in annabi ya ce abu sai sun tambaya, ya Rasulullah, shin wannan maganan wahayi ne daga gurin Allah cewa ayi haka ko ijtihadin ka ne? In ya ce a'a, ba wahayi ba ne, ijtihadi ne, sai ce to mu muna ganin gaskiya kamata ayi kaza ne. Ana samun wannan ko ba a samu? An fahimta ai. To a irin nan ne wani lokaci, an fahimta ai, in shi ya ce a yi abu ko wani sun ce a yi abu, sai ka ga abin da shi ya ce shi ne daidan, wani lokaci sai ka ga abin da wani ya ce shi ne wa. Yanzu yaƙin Khandaq da aka zo, da aka taso wa mutane a Madina, ai kaga wanda ya ba da shawara ya ce Salmanul Farisi ne. An fahimta ai. To tare da haka sai da suka yi la'akari da ƙudurci abubuwa. Na farko suka ce annallaha ta'ala, Allah la yuqirruhu alaihi, ba zai tabbatar da annabi akan wannan abun ba, bal yuwajjuhu lis-sawabi, yakan fuskantar da annabi cewa ga abin da yake na daidai. Wa qad yahsulu al-itabu ala zalika, sannan wani abu na zargi yakan iya biyo baya akan wannan, kama abin da muka kawo ɗazu, Allah ya ce wa annabi afallahu anka. Kaga izini yawa munafikai ko da Allah ya tashi zai magana da annabi sai da ya fara cewa Allah ya yi maka afuwa, amma lima azinta lahum, dan bai kai musu izini? Ai da ka jira hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin, har sai masu gaskiyan ya bayyana, makaryatan ya bayyana. Shi yasa Alqadi Iyad faɗa ice ka duba uslubin Allah wajen girmama manzon Allah. Da Allah madaukakin sarki ya fara cewa lima azinta lahum, ya ce to annabi yana iya suma saboda shiga tashin hankali, amma sai da Allah ya fara cewa afallahu anka tukunna, Allah ya yi maka afuwa, amma lima azinta lahum, dan bai kai masa izini? Ina fata an fahimta. To sai a je a duba tafsiran malamai, sai a ga mai malamai suka ci akan wannan abu. Na biyu, annal khata'a as-saghir, shi kuskuren da ake magana shi ma fa ƙarami, ku gane bambanci. Kuskure ƙarami ya minhu sallallahu alaihi wasallama, yakan iya aukuwa daga annabi, amma ala sabilil ijtihadi, ta fuskar me? Min gairi ta'ammudin, ba tare da annabi ya nufi yin haka ba. To ba wai kuskure ba, laifi ƙarami, Allah ya bambanta mana su tsakanin laifi ƙarami da wa. Ya ce in tajtanibu kaba'ira mami, idan kun nisanci manya-manyan laifukan da muka hana mun ka ce ku bari, sai ya ce nukaffir ankum. To ƙaramin laifi ma in kana yi, in dai baka babba, shi ƙaramin ba sai ka ce ka tubo, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum. Ina fata an fahimta. To sai kuma a je a shiga tafsiri da menene da menene, wallazina yastanabuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Me sayyi'at din wannan shine saga'ir din, sannan me allamam din. Yanzu abin da samari suke yi, mutum ya je taɗi ƙofar gidan siyarinya, irin taɗin nan da gayu suke cewa no gap. An gane no gap ai? No gap, no gap. Ko ya yi mata kiss ko ta yi masa kiss, saga'ir ko kaba'ir. Wannan ƙofa ba za mu buɗe ta ba. In ka buɗe wannan ƙofa za a yi ɓanna da yawa. Walidhalika la yusamma hadha al-khata', shi yasa ba a kiran wannan kuskuren a ce masa ma'asiyatan, ba a ce masa saban Allah. Mu gane bambanci, ba a ce masa me? Ba a ce masa ma'asiya. Matsala ce za ta faru, ba a saukar da wahayi ba, mutum ya duba ya ga kai ya kamata ya yi abu kaza, sai ya yi, sai Allah ya zo ya ce a'a, ga abin da yake shine daidai nan, shikenan fa, shine abin da ake magana. Bal hadhihi al-ibara tu'addu, idan aka samu irin wannan kalmar, wani izo ikalli manzon Allah ya ce manzon Allah yana sabo, to ana ƙirga irin wannan kalmomin isa'atu adabin ma'ahu sallallahu alaihi wasallama, muna lalabi ne ga annabi. Wala yasihu itlaquha fi haqqihi sallallahu alaihi wasallama.
Bai kamata ba mutum ya zo kawai ya ce annabi yana saɓan Allah. Wannan irin wannan kalmomin to gaskiya rashin ladabi ne a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na uku, annama ya fi haqqihi min hadha alqabil, abin da zai faru a wannan fuskar laysa mimma yaqdahu, bai cikin abin da ke suka aw yunqisu min manzilatihi wa qadarihi, ko kuma itawaye darajar annabi da matsayinsa, bai tawayewa. Kamar yadda ɗazamin ba da misali da Annabi Dawud da Sulaimana, ko ɗa da uba, amma uban yi hukunci, ɗan ya warware me, amma Allah sai ya ce fa fahamna ha Sulaimana, sannan ya ce wa kullan atina hukuman, muka fahimtar da Sulaimana ya warware, amma kowanne mun ba shi ilimi da annabta, in ji Allah. Kaga idan wannan bai warware matsayin Annabi Sulaiman, Annabi Dawud ba, to min babu aula kuwa dan an samu irin wannan a ce ya taɓa matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ai. Sannan abu na huɗu, anna taubata hasilatun minhu, sannan tuba ta tabbata daga annabi an hadal khata, daga irin waɗannan abubuwan na ijtihadi da za a samu a kuskure. Wa hada mimma yarfa'u min qadrihi wa yu'li manzilatahu, wannan yana cikin abin da yake daga darajar sa, ya daga matsayinsa. Kama anna Allah qad wa'adahu bil maghfira, kama yadda Allah ya wa annabi alƙawari da gafara, ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To in ka tafi littattafan tafsiri zaka ga malamai suna ta maganganu me ake nufi da ma taqaddama min zambika. Akwai fassarorin da bai ma yiwa a iya ɗaukar su, amma duk malamai sun kawo ƙarƙashin tafsiri haka zaka ga ana ta tattaunawa ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, abin da ya gabata na zunubinka da kuma abin da ya jinkiri. Wannan shine yana daga ciki. Ban sani ba nan idan mun shiga to shine zai ce amsilatun ala zalika. Lokaci ya cika, to bari mu tsaya nan. Amsilatun ala zalika, kun ga wannan yana ƙoƙarin ya nuna cewa duk abin da yake da alaka da annabi sallallahu alaihi wasallama to sai a dinga kiyayewa a babin ladabi, a san me za a dinga faɗa. Allah ya ƙara mana san annabi da kuma ƙaunar manzon Allah. Allah ka sa mu tashi tare da shi. Allah ka yi mana babban arziki na makotaka da shi gobe alkiyama. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta. A Malam Usman, na manta ko? Malam Usman, ka bari sai ranar Litinin ko Talata sai mu isar da wancan saƙon ne insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.